99.5 FM.
So mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Tuni bakin da za mu tattauna da su ko kuma bakonmu ya halara a cikin wannan zaure. Kuma a wannan safiya dai shirin yana fatan yin duba ne ga batun hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jihar Jigawa da kuma yadda ake sarrafa kuɗaɗen wajen yi wa jama'a hidima, musamman a kunshin kasafin kuɗi. Bakon namu shine kwamishinan ma'aikatar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki a gwamnatin jihar ta Jigawa, wato Alhaji Babangida Umar Gantsa. Honorable Commissioner, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, za mu iya cewa an shigo sabuwar shekara, kuma shekarar da ta gabata abubuwa da dama sun faru kafin ita ma. Motsi na tattalin arziki tun daga lokacin da aka fara lalurar COVID-19 ɗin nan, ana ganin motsi ne wanda ya girgiza tattalin arzikin duniya ma baki ɗaya. Jihohi daban-daban kowace tana iya fitowa ta bayyana ga irin ƙoƙarin da ta yi wajen farfaɗo da motsin tattalin arzikinta a cikin gida kafin ma kuɗaɗen da take samu daga waje. A gwamnatin jihar Jigawa, daga farkon shekarar da muka yi bankwana da ita zuwa ta kafin shigowa wannan sabuwar shekara, ban san me za ka iya fara buɗe mana da shi ba a matsayin kaɗan daga cikin manyan nasarori da gwamnatin jihar Jigawa za ta iya takama da su ta fuskar harkar kuɗaɗe da sarrafa su.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am.
A kamar yadda kai bayani, a kusan Allah ya kawo mu cikin sabuwar shekara ta 2022, amma kafin mu shigo za mu yi dan tsokaci akan ita shekara ta 2021 da muka samu kanmu a jihar Jigawa wajen kasafin kuɗi da tsara kasafin kuɗin da kuma nasarorin da muka samu a cikin shekara ta 2021. Na farko zan yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu ta wannan shekara kuma ya nuna mana bayan shekara ta 2021. Kuma zan ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mu a jihar Jigawa a shekara ta 2021, duk da annobar da aka ce an da ita a duniya ta wannan COVID-19, mun yi rawar gani bisa ga jagoranci na shi mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar MON MNI. Zan fara da sanarwa cewar ita shekara da ta gabata ta 2021, a farko jihar Jigawa mai girma gwamna ya sa hannu a kasafin kuɗi mai jimillar biliyan 156.58, wato miliyan 156 da miliyan 58. Wannan shine kasafin kuɗi na farko da aka yi. Bayan an gabatar da kasafin kuɗi, majalisar jiha ta yarje, ta sahale, mai girma gwamna ya sahale, ya sa masa ya taɓa hannu a cikin wannan kasafin kuɗi, kuma an fara aiwatar da shi 1 ga watan Janairu na a 2 ga watan Janairu na ita shekarar da ta gabata ta 2021. To shi kasafin kuɗi dama kamar da ka
Kuma jihar Jigawa akwai tsari na budget cycle kenan da kuke iya farawa January, December.
Budget cycle ɗinmu na Jigawa daga January ne zuwa 31 December na kowace shekara insha Allah. Mun yi kamar shekara 4 da fara da yin wannan, kuma har yanzu haka ake. Daga shekara ta ƙare, to kasafin kuɗi kaf an kafa na wannan shekarar ya ƙare kenan. 1 ga wata na sabuwar shekara muke fara aiwatar da sabon kasafin kuɗi na wannan shekara. So alhamdulillah, kamar yadda da wannan shi wancan kasafin kuɗi na biliyan 156.58 shine wanda mai girma gwamna ya sa masa hannu. Kamar yadda na ma bayani, duk da annoba ta ita wannan COVID-19, an yi hasashen kuɗaɗen da za a samu kuɗaɗen shiga, sai aka ga akwai wasu rarar kuɗaɗe da muka Suka shigo wa jihar Jigawa. Saboda haka wannan ya ba da dama aka sake yin wani supplementary budget ake kiran kamar dan kware-kwariyar kasafin kuɗi a cikin shekarar na biliyan 21.7.
Ma'ana kware-kwaryen kasafi haka.
So in ka tara shi gaba ɗaya, kasafin kuɗi na waccan shekara ta 2021 kama biliyan 177.60 da miliyan 65. Wannan shine gaba ɗaya kasafin kuɗi na shekara ta 2021 wanda muka yi bankwana da ita.
Da ɗaya da muka yi bankwana da ita.
Kuma zan yi alfahari da cewa gaba ɗaya a cikin aiwatarwa ɗin nan an samu nasarar aiwatar da fiye da kashi 70 daga cikin 100, wanda in kai la'akari da
A kunshin kasafin na an aiwatar da kaso 70.
an aiwatar da kashi 70. Yanzu misali kamar kuɗaɗen shiga na yau da kullum mun samu kashi 96.6 kuɗaɗen shiga. Sannan akwai capital receipt da muke magana da shi wanda sun hada da kamar kudade na akwai tsari da aka yi na kudade da za a yi na kamar bashin Islamic Development Bank da wasu kudade na wani na reforms haka da yake shigowa. Wannan ne kusan muka dan samu na ƙasa, aka samu kashi 62, kashi 60.2 a wannan. Saboda haka in ka hada abin da ya ma sa muka ba mu ci kashi 90 zuwa sama ba, so wa'annan na ƙasa da muka samu da kuɗaɗen da muke zato za su shigo daga gwamnatin tarayya da kuma sauran tsare-tsare wanda suke ƙarƙashin Bankin Duniya da kuma gwamnatin tarayya. Saboda ita annoba ta COVID-19 ba a samu damar samun wannan kuɗaɗe ba. So kaga an samu na ƙaso wajen aiwatar da kasafin kuɗin, ba za a samu cikakken abin da aka tsara za a yi ba.
Aka tsara a takarda.
So wannan shine babba. Amma ina so in gaya ma cewar kamar shi kansa total income, wato kuɗin da zai shiga, mun samu kashi 86.7 gaba ɗaya. Wannan ya haɗa da kuɗaɗe na
Shigowar na cikin gida ko har da waje?
da gaba ɗaya muka haɗa haddan da na cikin gida da na waje.
Ciki da waje gaba ɗaya kuɗin da ya shigo wa jihar. Na'am.
Kaga na cikin gida an samu kashi 96 da wani abu, shine ya haɗaga abin ya kai wannan
Wannan mataki.
ita wannan ƙididdiga.
Na'am.
Saboda haka sai mu ce alhamdulillah. In ka duba muna ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fice kuma na gaba-gaba akan yawan percentage na aiwatar da kasafin kuɗi a shekara ta 2021.
To menene abubuwan da aka iya yi a ciki aka aiwatar da al'umma za su iya shaidawa cewar lallai gwamnatin Jigawa ta sarrafa waɗannan kuɗaɗen su ta hanyar da ta dace?
To alhamdulillahi, shi kasafin kuɗi na farko akwai kasafi da ake yi na ayyukan yau da kullum wanne ya hada da biyan albashi da kuma kamar overhead haka na kuɗaɗen da ake ba wa ma'aikata na aiwatar da abubuwan su yau da kullum da menene.
Shi kuke kira recurrent ko?
Wannan kullum daga zuwan mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar zuwa shekara zuwa yanzu da muke ciki, ba mu taɓa samun ƙasa da aiwatarwa ƙasa da kashi 97 zuwa da 8 ba. Saboda haka kaga wannan duk abin da aka lissafa abu ne na biyan albashi, biyan pension, biyan kuɗaɗe na aiwatar da ayyuka a ma'aikatu na yau da kullum. Kuma wayannan abubuwa yau in an ba da albashi, ma'aikatan nan duk 'yan jihar Jigawa ne.
A tsakaninsu kuma arzikin zai ke.
Saboda haka yawa kuɗaɗen
To kaso nawa ne ɓangaren abin da ya shafi wannan recurrent expenditure da kuma abin da ya shafi capital projects da kuke cewa ayyukan yau da kullum da kuma su manyan ayyuka da za a gudanar wa al'umma na gina ƙasa?
na.
Kaso nawa da nawa kowanne ya samu a cikin shi wannan kunshin ƙasa?
To a cikin shekarar da ta gabata, shi kamar a current expenditure, wani ayyukan yau da kullum ya ma fi manyan ayyuka.
Na'am.
Shi ayyukan yau da kullum a wajen kashi 56 ne, manyan ayyuka kashi 44 na shekarar da ta gabata, wato shekara ta 2021 kenan.
Na'am.
Saboda haka kaga gaba ɗaya Kamar yadda nake gaya ma, gundarin kasafin kuɗin nan fiye da rabinsa an samu aiwatar da shi an da a ƙarƙashin ayyukan yau da kullum fiye da kashi 90 kusan da bakwai. Saboda haka ga gaba ɗaya za a ce a fiye da kashi 50 da wani abu gaba ɗaya an aiwatar da shi, kuma ya shiga hannun al'ummar jihar Jigawa, ya bunƙasa tattalin arzikinsu da zamantakewa tasu, ya kyautata.
Akwai sauran jihohi da ake ganin matsaloli, musamman tsakanin su kansu ma'aikata ko 'yan fansho, riƙe albashi ko yanke albashi ko kuma irin garatuti na tsawon shekaru ma ba a tare da an biya ba. A jihar Jigawa ba ku da irin wannan matsala?
Mu a jihar Jigawa ba mu da wannan. Kamar yanzu nan da nake ma bayani, duk wata tun da mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya hau kan karagar mulkin jihar Jigawa, duk wata ba mu taɓa tsallake 25 ga wannan wata ba mu biya ma'aikata hakkinsu na albashi ba.
Tun da ya fara mulki.
Tun da ya hau. Ba mu taɓa tsallakewa ba. Haka sannan biyan fensho ba a wuce 12 ga wata ake biyan fensho. Kuma ina so in baya ma, babu wani ma'aikaci na jihar Jigawa ko ma'aikaci ko kuma mai karɓar fensho da yau zai ce yana bin gwamnatin jihar Jigawa bashi na albashinsa da ba a biya shi ba ko na fenshon ɗinsa ba a biya shi ba. In mutum ya yi ritaya, ina so in gaya ma cewar in dai komai takardunsa komai kalau yake, ya rubuta ya ritaya ya gama, babu yadda za a yi wata 2 ba ba shi gratuity ɗin shi ba. Wannan shine record ɗinmu a jihar Jigawa.
Babu kuma a zahiri waɗanda yanzu suka shafe waɗannan watanni ko sama da haka ba a biya sun ba?
Babu, a yanzu babu.
Ko da matsala ce irin ta takardun nasu?
Sai da inda matsala ta takardu, wannan shine kuma wanda shi ma na gaya ma abu ne wanda in dai na magana za a warware, a wurin warware, amma babu wani wanda zai ce zai buke zai ce ai yana bin gwamnatin jihar Jigawa gratuity ɗinsa, yau ga shi ya yi ritaya ya yi wata 4, wata 5, wata 6. Kamar wasu jihohin ma muna da labarin suna wata shekara 3, 4, 5 ba samu gratuity ba.
To gashi yanzu kamar yadda ka faɗa, ɓangaren abin da ya shafi ayyukan yau da kullum ɗin nan, su biyan albashi da sauransu, shine kuɗin da ya fi yawa a cikin kunshin wannan kasafi. Ta ɓangaren abin da ya shafi ayyuka, manya-manyan ayyuka na gina ƙasa, me da me za ka iya lissafowa manya wanda gwamnatin ta yi da wancan kaso 40 da motsi na kunshin kasafi?
To irin wannan kamar manyan ayyuka su ne kamar ayyuka da suka shafi gina hanyoyi na mota, a gina asibitoci, ruwan sha da ilimi. Wayannan su ne manya-manyan ayyuka da suka ƙunshi capital budget, wato ita kasafin manya-manyan ayyuka, wanda in ka duba na farko wajen ɓangaren gina hanyoyi a jihar Jigawa, din Najeriya babu wata jiha da take da good road networks, wato duk wani loko da saƙo na jihar Jigawa an haɗa shi da kwalta. Sannan babu wata hedikwatar ƙaramar hukuma a jihar Jigawa wanda a ciki hedikwatar ƙaramar hukumar ba ta da wato township road da ake gina, an je cikin garin an tsatsaga ta an yi. An gama wannan, an shiga wasu manyan garuruka ma da suke wannan karamar hukuma, ana ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya ana aiwatarwa. Wannan ɗaya kenan.
To amma wannan labari ne daga farkon hawa mulki zuwa yanzu, koko a'a iya wannan kunshin kasafi da kake ba mu labari abin da aka iya cimma a cikin su kenan?
A'a, daga farkon hawan mulki na ke gaya ma. Of course an zo an samu wasu
ƙanana. Wai daman wai ƙididdigar abin da ya shafi wannan kaso 40 da motsi na shi wannan kasafi na 2021 da muka ban kwana da.
Na'am.
Menene abin da watakila aka iya yi a zahiri da kuma wannan kaso wanda al'umma sun gani zuwa yanzu?
Wato shine nake gaya ma, shi kansa wannan kaso na manyan ayyuka mun samu nasarar gudanar da fiye da kashi 70 daga cikin 100.
To me aka yi?
Ayyukan hanyoyi, a gina asibitoci, akwai kowace karamar, kowace mazaɓa Kowace mazaɓa a jihar Jigawa, mazaɓu 287, muna da asibiti wanda ake kira Primary Health Center. Ta samu nasarar wannan kusan Yawa, kowace karamar Ko a ɗorawa aka yi.
Cibiyar kula da lafiya a matakai. Da a shekarar da ta gabata aka yi su.
Ɗorawa aka yi.
Ma'ana an faro su amma sai aka ɗora.
Aka zo aka ɗora. An samu nasarar cimma wannan nasara.
Da an kammala su?
Kowace na jin wanda ba a gama guda biyu ne ko uku yanzu, wanda su ma na san a cikin wannan shekarar za a gama wannan. Sannan akwai tsari na kowace karamar hukuma akalla tana da general hospital guda ɗaya, wanda ina jin an samu nasarar gina general hospital ɗori kenan. Ina jin kusan karamar hukuma uku ce yanzu wata a yanzu ba a gama ba, wanda su ma a cikin wannan kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2022 an saka su, wanda za a aiwatar da su. Sannan kowace senatorial zone guda uku nan akwai tsari na gina specialist hospital, wanda Asibitin ƙwararru.
asibitin ƙwararru.
Wa'annan su ne wanda akwai guda biyu na Hadeja da Kazaure, waɗanda a shekarar da ta gabata ta 2021 suka samu shiga.
Aka saka ɗanbar su.
Dama daga ɓangaren senatorial zone na Dutse akwai shi asibitin ƙwararru wanda yake Dutse. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da aka gudanar. Sannan issue na ba da ruwan sha, ba ni da ƙididdigar yawan wato boreholes da sauran abubuwa da aka zo aka aiwatar a shekara ta 2021, amma ina so in sanar ma cewar ɓangaren ruwan sha ma kusan tsarin da aka yi za a ga aiwatar, an samu fiye da nasarar aiwatar da fiye da kashi 90 daga cikin 100 na kasafin kuɗin shekara ta 2021 da aka tsara za a aiwatar, an samu wannan nasarar. Saboda haka wayannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka aiwatar. Sai kuma ɓangaren ilimi, gina makarantu, ba da kayayyakin aiki, littattafai da sauransu, da kuma ɗaukar malamai ma a ciki. So wayannan dukkan suna ɗaya daga cikin abubuwan da aka aiwatar a cikin shekara ta 2021 ƙarƙashin kasafin kuɗin da aka shirya.
Su ma makarantu da aka gina ɗori ne aka faro su daga wancan shekaru na baya aka ɗora.
Gwamnati ai dama ci gaba ce, ɗori ce.
To a shekarar da kuma ta wuce ɗin ƙarasa su aka gaba ɗaya an kammala ko dai?
An kammala kuma an yi wasu sababbi da yawa.
An bujiro da wasu sababbi.
Na tabbatar kwanan baya kwamishinan ma'aikatar ilimi ya zo, na san ya bada wannan ƙididdiga. Saboda haka an aiwatar da su. Kuma wani babban abin sha'awa shine mu a jihar Jigawa babu magana cewa ɗan kwangila an ba shi aiki ya zo yana bibiyar ma'aikatar kuɗi cewar ya gama aiki ba biya shi kuɗi ba. Ba mu da shi wannan. Kana zaune ka ɗakinka a kwance, inda ka tabbatar ka gama komai, ka turo vouchers ɗinka da sauransu, Allah sai dai ka ga alert a account ɗinka ya shigo. Muna da wannan.
Babu bibiya da sai na ga wani, sai na ga wani, sai an yi.
Babu, ba mu wannan, babu. Ba wani ɗan kwangila da zaka je ya ce.
Ɗan kwangilar ko wataƙila suna jin.
Suna ji, suna ji. Kuma in akwai wanda yana da wannan, in fact bari in gaya ma wani abu, wani abun sha'awa, banda ma aikin da mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ya bayar a zamansa, akwai ayyuka da aka zo aka tarar tun lokacin mulkin mai girma tsohon gwamna Ibrahim Saminu Turaki, wanda har ya tafi an gama su ba a biya su ba.
Ma'ana ana bin gwamnati bashi.
Ana bin gwamnati bashi. Aka zo aka hada da ayyukan da an gama su ba a biya ba, wannan kashi biyu ne a ƙarƙashin mulkin mai girma Sule Lamido, su ma an haɗo wannan. Wato akwai wasu wa'annan ayyuka ne wanda an riga an gama su, mun tattaro su, Kusan biliyan 3 da miliyan 600. Wannan wani aiki ne wanda ake kira contractual liabilities ne wanda suna nan aka haɗo Mai girma gwamna bisa adalcinsa ya ce to wannan kasa yadda za a yi mu raba shi shekara 3, 2000, 2000, shekara ta 2020 da 2021 da 2022 mu biya su.
Nauyi ne da aka dora wa gwamnati tun zamanin shekaru gwamnatocin baya.
Kowace shekara a biya miliyan dubu da
Da miliyan 100 haka.
Da miliyan 200 kowace shekara. Ina so in gaya ma cewar a yanzu shekara ta 2020 da 2021 mun samu nasarar aiwatar da biyan wayannan kuɗaɗe wanda mutanen da yawa sun ma fidda rai za su samu wannan kuɗaɗe. Wasu da yawansu ma sun mutu, amma an biya magadansu da sauransu. So wannan shine ma ina so in gaya ma cewar banda ma sababbin ayyuka da shi mai girma gwamna ya ba da nasa, to an ɗauko wasu ma na da can wanda da yawansu sun fidda rai za su samu wannan kuɗaɗe, kawai sai dai su ga ana biyan su, wanda a cikin wannan shekara ta 2022 insha Allah za mu gama biyan waɗannan kuɗaɗe. Kowanne wata ana ware kuɗi maƙudai domin biyan wa irin wayannan basussuka.
Ma'aikata. To batu na samun kuɗin shiga ɗin nan. A ɓangaren shi kansa hukumar da ke tara kuɗaɗen shiga a gwamnati dai a ƙarƙashin ɓangaren ma'aikatar ka take.
Na'am.
Ya batu na hanyoyin da ake bi a taro kuɗaɗe na haraji a cikin gida?
To alhamdulillahi, gaskiya mun inganta hanyoyin tattara kuɗaɗen haraji na cikin gida. A lokacin da mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar MON MNI ya hau kan karagar mulkin jihar Jigawa, a kusan jihar Jigawa in ka duba kuɗaɗen shiga da take karɓa na cikin gida, an zo ya samu baya wuce biliyan 3. A yau ina so sanar maka cewar na mai farin cikin sanar maka da kuma al'umma cewar domin inganta hanyoyin kuɗaɗen shigar da sauransu, yau jihar Jigawa muna karɓar fiye da miliyan 10,000 a shekara.
Na'am. Da ana karɓar miliyan 3,000, yanzu an kai miliyan dubu goma.
3,000. Yanzu an wuce miliyan 10,000, wato 10 over 10 billion kenan.
Na'am.
Saboda haka an riɓanya.
To a hanyoyin zirarewar su kuma da ake zargin suna zirarewa ba.
Na?
Hanyoyin zirarewar kuɗin kuma idan an tattara su.
To ai hanyoyin zirajen kuɗi babu wannan, shi duk an toshe wayannan. An inganta su, an yi kusa babu yadda za a yi kaga za ka biya kuɗi sai ka je ka kawo kuɗi ka je ma'aikata wai ka ba su kashi. A'a, muna da wato account ɗaya, wato revenue account, TSA account, komai shi nan yake shiga.
TSA?
Haka duk ma'aikatan da suke da hanyoyin shiga na biyan kuɗi, ko naira 100 za ka biya, TSA account za ka biya zai shiga. Saboda haka wannan abin da aka yi da aka inganta shi ya yi blocking duk wasu leakages, wato duk wasu ƙofofi na.
To amma Honorable Commissioner, al'amari na harkar kuɗi baka raba shi da motsi da yake da alaka da cin hanci da rashawa. A gwamnatin jihar Jigawa, toshe ƙofofin da kuka yi na zirarewar kuɗi ya kai ga matakin ɗinki wata ɓaraka da babu wani motsi na cin hanci da rashawa tsakanin dukkanin waɗanda suke sarrafa kuɗaɗen al'ummar nan.
Wannan sosai kuwa. Wannan
100% anya ba za a ce kamar kun zama ɗan magoro da yake wasa kansa da kansa ba.
insha Allah dukkan wasu hanyoyi kuma ai ci gaba ne. Ana magana ce ta yau in ka samu wani ɗan loophole haka ko ƙofa ka gano, saboda haka za ka ɗau matakin toshe shi. Saboda haka duk
Ma'ana dai akan ɗan samu jifa-jifa sai a ɗau matakin gyara.
sosai kuwa ba samu. Ai ɗan adam tara yake bai cika goma ba misali.
To batu na wallafa bayanai fa ko dai a shafukan intanet ko kuma yi wa al'umma bayani ga hanyoyin da muke samun kuɗaɗen naku ga kuma yadda muke yi da su, yaya ake yi tsakanin ku da al'umma?
To jihar Jigawa kusan na yi farin ciki da kai min wannan tambaya. Akwai tsari na da Bankin Duniya ma ta fito da shi na wannan magana da kake yi. Wato wannan tsarin tun da aka fara shi tsari ne na shekara 4 wanda Bankin Duniya ce ta ba wa gwamnatin tarayya bashi na dala biliyan 1 da miliyan 500, $1.5 billion kenan. Da farkon tsarin dala miliyan 750 ne, amma saboda annoba ta COVID-19 da ta shiga, aka ƙara dala miliyan 770, gaba ɗaya ya kama biliyan 1 da miliyan 500, dala miliyan Yawa, na dala kenan.
Na dala.
Wannan tsarin an yi shi ne gwamnatin tarayya ta ɗauki bashi a wajen Bankin Duniya domin ta rarraba wa jihohi da suka yi fice akan waɗannan abubuwa.
Suka yi ƙwazo.
Misali, ka yi maganar kamar buɗe abubuwa wai wa Yawa, kamar transparency kenan da kake magana, ko kuma yi wa al'umma bayani abubuwan su da suke ciki da sauransu.
Yin komai a buɗe.
To mun fara daga tun kafin wannan tsari ma ya zo, mai girma gwamna, yin kasafin kuɗi da ake a jihar Jigawa, ana shigo da al'umma, ba kawai zama ake a office a shirya kasafin kuɗi ba, sai an shigar da al'ummar jihar Jigawa. In fact, mai girma gwamna, duk mazaɓunmu gaba ɗaya sai da aka je aka ce al'umman nan su ba da irin ayyukan da suke so a gudanar musu ta ɓangaren kamar in order of preference, kamar yadda suke so. Mun fi son ruwan sha, sannan na biyu masallaci, sannan na uku islamiyya, wannan misali kenan. Sai da aka yi dukkan mazaɓinmu na jihar Jigawa muna da
Ma'ana dai dunkulallen kasafin ku ya tafi ne da sahalewar al'umma kan abin da suke so.
Saboda haka waɗannan abubuwan ake dubawa ake tsara kasafin kuɗi. Kuma duk shekara an zo, al'umma sukan zo su ba da albarkacin bakinsu a kan kasafin kuɗi da suke, ga abubuwa, ga abubuwa, ga abubuwa.
Ra'ayinsu.
In an samu wani ƙasa ko an samu wani abu, muna ba su dama a fito a yi wannan. Wannan ta sa Jigawa ta zama na uku a wannan tsari wajen kuɗin da na yi ma bayani, World Bank, federal government
Shi yasa har ma kuka samu wannan kuɗi.
A federal government uku kuma ta yi disbursing to jihohi, duk jihohi a yanzu na Najeriya 36 da FCT suna cikin wannan tsari. Amma tun da aka fara wannan tsari, Jigawa ita ta yi fice, ita ce na uku akan yawan kuɗin da suka samu na aka samu na tallafi an da wannan tsari. A yanzu mun samu biliyan 13,000 da miliyan 500, wato 13.5 biliyan daga lokacin da aka Saboda kwazo da jihar Jigawa take.
Saboda wancan kwazo da kuka yi.
Saboda haka wannan kaga ya baka amsa tambayar da kai na ba ma ɓoye abubuwa, muna fito da wannan, wato tsari ne na transparency, accountability.
Al'umma suna To ma sauraro
Sannan mu a tunaninmu ma ba ma nan ya tsaya ba, sustainability, yaya za a yi mu ci gaba abin nan ya ɗore.
Ya ɗore. To ma sauraro, in kuna da tambaya ga shi Honorable Commissioner, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961.
Wannan shi
Za ma ku iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria a shafin Facebook. Kafin mu ɗora, bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin na Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin yana duba ga batun hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jihar Jigawa da kuma yadda ake sarrafa kuɗaɗen wajen yi wa al'umma hidima, musamman a kunshin kasafin kuɗi. Wadda bakon da muke tattaunawa da shi shine kwamishinan ma'aikatar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki a gwamnatin jihar ta Jigawa, wato Alhaji Babangida Umar Gantsa. A Honorable Commissioner, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, ka yi mana taza da tsifa bangarori daban-daban na nasarorin da kuke samu ta fuskar samun kuɗaɗe da yadda kuke sarrafa su. To akwai abu guda ɗaya wanda yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya a jihohi da dama. Yadda gwamnatoci suke kasa sauke haƙƙi wajen bayar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ya ji hannun su kai tsaye. A jihar Jigawa ya wannan al'amari yake ne? Domin wannan batu ana alakanta shi da abubuwan da suke janyo bunƙasar talauci daga ƙasa a cikin al'umma. Jihar Jigawa kun shiga cikin irin wannan rukuni kuma?
To alhamdulillah, na yi murna da ka dan taɓa wannan ɓangare, wato abin da ake kira wato local government autonomy. Mu a jihar Jigawa, na farko dai ina so in gaya ma mu tsinci kanmu akan wannan ba.
Domin duk kuɗaɗen da ya zama hakki ne na ƙananan hukumomi, mai girma gwamna direct ake ba su kuɗin su, bai wani lokaci ba ruwansa da sanin ma wai nawa ne da kasa. Gaba ɗaya daga ya zo daga federation account, account ɗinsu yake shiga direct. Kuma babu gwamnati ba ta cewa kamar yadda wasu ke ai an ba wasu ƙananan hukumomi kuɗi kaza su dawo da kaza, babu. Ina so in sanar ma cewar ma mu kusan fiye da local government, ƙananan hukumomi guda 12 ko 13, su ba sa, in fact a Jigawa ba sa ma murna da wannan autonomy, domin
To. Kuɗin nasu yana zuwa gurin su kai tsaye?
kuɗin da suke samu baya isan su. Kullum wata sai mai girma gwamna ya ɗau kuɗi daga cikin asusun gwamnatin jiha, mallakan jiha, an ba wasu ƙananan hukumomin domin su biya albashi da sauran ayyuka nasu.
Nasa haƙƙin da yake zuwa ba zai ishe su su iya al'amuransa na rayu da kullum ba.
Kuɗin da suke samu baya isan su, baya isa.
To.
So kaga mu ba ma maganar wai a karɓi nasu, cika musu maki kuma.
Me suke yi da kuɗin haka to da ya zama baya isar ta su?
Ai baya biyan albashi, saboda kuma yawan kuɗaɗen da yake hidimomi da suke kan ƙananan hukumomin nan da kuma kuɗin da ya zo yake zuwa ba zai ishe su ma su biya albashi da kuma biyan wasu hakkoki da yake kansu ba. Kuma wanda abubuwan nan gwamnati ba za ta zuba ido ta kalla ba, dole su ta shigo ciki. Saboda haka akwai ƙananan hukumomi gaba ɗaya ake ba su, a ba ɗaya ake ba su ƙananan hukumomi.
Kuma kuɗin kamar yadda kace gaba ɗaya ake ba su ba tare da ana ragewa ba.
Jigawa tana ɗaya daga cikin, in fact ita ce kusan jiha ta farko ko ta biyu da take aiwatar da wannan doka da ta zo ta local government autonomy gaba ɗaya 100%.
To batun shaƙe ƙananan hukumomin nan su shiga wani mawuyacin hali ko a Jigawa.
Baya mu ba a Jigawa ba, ba mu da wannan, ba mu san wannan ba.
Na'am. To amma kuɗaɗen nasu ta hanyar da su ma ɗin suke sarrafa su da har ya zama ba sa isar su ɗin. Kun bi diddigi kun tabbatar baya zirarewa ta wasu hanyoyi da ya zama wata baya isar ta su.
Babu. To ai abu ne gashi nan a buɗe, abu ne gashi nan a buɗe. Ai yanzu ba mu magana, kana zaune a ɗakin ka zaka shiga yanar gizo ka ga ƙaramar hukumar ka nawa ta samu, zaka san nawa take biyan albashi, nawa ne gaba ɗaya, zaka san.
Ma'ana su ma al'umma da za su iya samun wannan damar?
Duk za su iya sani kowaye yanzu.
Ta wanne shafi ake iya gane wannan bayanai?
Ba wani ɓoye-ɓoye.
Wanne shafin intanet kuke da shi da ake samun irin waɗannan bayanai?
Misali in ka shiga shafin intanet na National Bureau of Statistics, za ka ga duk wata ƙaramar hukumar ka nawa ta samu. In ka shiga shafin yanar gizo na Federal Ministry of Finance, Office of Accountant General, za ka iya ganin duk waɗannan. Ka gane?
Ko a Jigawa amma ba ku tsara kamar wata manhaja da al'umma su ma za su riƙa sanin waɗannan abubuwa ba ta ciki?
Muna da su.
Na'am.
Muna da website na jihar, muna da website na ita kanta ƙaramar hukuma, ba ma'aikatar ƙananan hukumomi. So duk wannan labarai, bayanai da me yana nan. So babu wani abin ɓoyewa a ciki. Wannan fa shi yasa nake gaya ma wannan buɗaɗɗiyar gwamnati shi yasa ta ba wa jihar Jigawa nasarar cin 13.5 billion a ƙarƙashin wannan program na CIPTAS. Saboda haka ba wani abin da muke ɓoyewa.
To shi wannan wai shi wannan naira sama da naira miliyan 13,000 nan a matsayin bashi ya zo kenan koko a'a kyauta
Kyauta ne, kyauta ne, hazaƙa ne, hazaƙa dai da ƙwazo da gwamnati ta yi ta jihar Jigawa aka ba da wannan.
ga duk jihar da tafi ƙwazo aka tsara?
Mu muka yi na uku gaba ɗaya.
To me za a yi da kuɗin yanzu tunda an samu rara ga baya ga waɗanda?
Aiwatarwa ayyuka ake. Wannan shi yasa duk ayyukan da aka tsara za a yi shi ana aiwatar da shi. Aiwatar da ayyuka ake.
Kuma al'umma suna samun gamsuwa?
Sosai kuwa.
To amma ana samun masu koke kuma kan sha'ani yadda mulki ke gudanarwa musamman a fage na siyasa.
Ito ai wannan ba za ka rasa ba. Ba za ka rasa ba koke. Dalili?
Kun yadda kuna da kurakurai kenan.
Na?
Kun yadda kuna da kurakurai.
Ah, akwai wanda ba shi da kuskure, amma in kuskure ingantaccen kuskure ne, mu muna so ma a gaya mana mun yi kuskure domin gyara.
To a karan kanku in za ku gaya wa kanku ku yi wa kanku da kanku hisabi ta fannin sarrafa dukiyar al'umma, menene babban kalubalen gwamnatin jihar Jigawa, menene babban matsalar da take da muku?
Wallahi sallar fannin sarrafa kuɗaɗen al'ummar jihar Jigawa ba zan ce ma ga wani ƙalubale ƙwaya ɗaya da muke da shi ba. Domin sai ka ɓoye wani abu, sai kana da zuciyar za ka ɓoye wani abu shine za ka ce za ka tunanin ka wai akwai ƙalubale. Babu. Komai abu ɗaya yake.
Saboda haka ba maganar ƙalubale a cikin nan.
Na'am. To bari mu ji wasu daga cikin tambayoyi da masu sauraro suka fara yi kafin wataƙil mu dora idan lokaci ya ƙara ba mu dama. Nura, mai sakonnin SMS suke cewa zuwa yanzu?
To ga wani yake cewa yana mana fatan alkhairi. A maganar tituna da kai a ƙananan hukumomi da ba a saka kwalta ba, shin akwai niyyar a yi wa wayannan ƙananan hukumomi kwaltar da aka fara tituna watakila ba aka yi iya birji ba a saka kwalta ba? Babu. Sunansa HB Gansa.
Na'am. To ka ji tambayarsa.
Ban ji ba.
To abin maganar watakil baya fitar da sautin ko?
Baya yi.
Na'am, to Nura, sake maimaita masa tambayar.
To magana akan tituna na cikin da ya ce an yi tituna, shine shi akwai titunan da ba a sa kwalta ba. Shin akwai niyyar yi musu wannan kwaltar da ba a yi ba? Sunansa wanda ya tura saƙon HB Gansa shine tura saƙon.
Assalamu alaikum Anura.
To har yanzu dai tambayar bata
Eh, da Allah, yawa eh.
Yawa, to yanzu kana ji yanzu kenan?
Yawa, ina jin ka yanzu.
To magana tituna ne a nan inda kace an yi tituna a Jigawa. Sai shi akwai wanda ba a sa kwalta ba. Sai ce akwai niyyar yi musu kwalta zuwa nan gaba ko kuma a haka za a bar su?
Kamar ina kenan?
Eh, bai faɗi guraren ba.
Eh, to ai ka san misali ba magana ake ta an yi tsarin kasafin dama tituna ai kala kala ne. Akwai tituna ko kwaltar ma za ka ga kala kala ce, amma ina so in sanar maka cewar duk tsarin da aka yi na aiki za a yi shi 100% ake aiwatar da shi kafin a biya. Akwai due process and project monitoring bureau wanda hakkinsu ne su je su tabbatar da cewar abubuwan da aka tsara za a yi a wani aiki an tabbatar da shi. Kuma mu ma'aikatan kuɗi ba ma biya sai mun ga certificate ta cewar an kammala wannan aiki bisa ga tsarin da aka ce za a aiwatar da shi, sannan a biya kuɗi. Ba mamaki wata hanyar an yi ta ne tsama tsari ce ba ta kwalta ba. Akwai abin da ake kira feeder road. So feeder road dama birji Ake zubawa.
Shi daman birji ake zubawa.
So in har birji ne dama aka tsara za a yi a birji za a tsara. Ba mamaki a wani lokaci kuma na kasafin kuɗi na wata shekarar sai kaga an yi upgrading wannan hanyar ta koma za a sa mata kwalta. Wannan shi
To ai jin cewar ka ce akwai road networks, ma'ana an har hada titunan nan a jihar.
Hanyoyi ne ai. Ko feeder road ba road network ba ce?
To amma babu kwalta.
Me ake nufi da feeder road? Ai me ake nufi da hanya road ne? Ai network ta zama accessible, motorable.
Ma'ana mota dai za ta wuce cikin sauƙi ba tare da wahala ba.
Mota za ta wuce. Sosai kuwa.
Na'am.
Yawwa.
Akwai Aliyu dan gida daga shafin Facebook da ya ce fatan alkhairi ga gwamnatin jihar Jigawa bisa biyan basussuka da ake yi. Amma dai sai dai mai addu'a Allah ya kawo wanda zai ci gaba da biya, domin mu muna bin bashi tun lokacin Saminu Turaki. Na yi ta ƙoƙarin a biya ni amma abin ya ci tara har na haƙura. Menene saƙon da menene an san honorable commissioner kan wannan saƙon?
To wannan ina so in sanar maka cewar in dai har haka ne kana da takardu, ka zo ma'aikatar kuɗi ka samu director debt management. Wato akwai director na sashen biyan ba kula da basussuka.
Director na sashen biyan kula da basussuka.
Domin wayannan basussuka kafin mu fara biyan su sai da muka ƙididdige su, kuma wasu ma wanda aka ƙididdige ba gwamnatin jihar ba gwamnatin mai girma gwamna Muhammad Badaru Abubakar ba ce ta ƙididdige. Lokacin da mai girma gwamna Sule Lamido ya hau karagar mulkin jihar Jigawa, akwai kwamiti da aka yi musamman ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnati a wancan lokaci, suka ƙididdige basussukan da gwamnatin Ibrahim Saminu Turaki ta bari aka wannan. Na san suka fara biyan kashi 30 daga cikin 100 na wannan, sannan aka ci gaba. To waɗannan mun gaje su da sauransu. Saboda haka waɗannan gundarin aikin da kwamiti ta yi yana nan. Kuma sai da muka sa gaba ɗaya ayyukan nan a yanar gizo. In fact, wallahi na san akwai wanda suka zo min daga Lagos suka ce sun duba sun gani amma ba su ga nasu ya fito ba. Muka duba muka ce su kawo takardunsu da menene. In fact, a cikin yanar gizon ma akwai link da za ka danna ka faɗi complaint ɗinka ko ka me.
In muka duba, ba sai ka zo ba, in muka duba muka sai kai uploading takaddunka da me, once aka verifying, wallahi zaka shiga cikin wannan gundarin biyan biya bashi. Saboda haka ina ba da shawara.
Amma bin hanyar irin wa ka sani wa ya san kan
Ba zancen wannan, wallahi ba zancen wannan. Saboda haka ina baka shawara, in har haka ne, ka zo ma'aikatar kuɗi in kana nan kusa. In ba haka ba kuma, ka shiga cikin yanar gizo, za ka ga ayyukan gaba ɗaya wanda aka sa. Kuɗin ne ba sa a cikin yanar gizo ba, amma an sa misali wannan ɗan kwangila wane wane ga aikin da ya yi, ga wannan. Saboda haka sai ka zo in ka kawo takardunka, mu duba mu gani. Wallahi in muka verifying takardunka kallau suke, genuine suke, za mu sa ka a cikin gundarin wannan. Kuma na ma imanin cewar kafin wannan ƙarshen shekarar za ka shiga cikin schedule na payment da za a biya ka.
Ismail Salisu Tsauri ya ce ka yi magana akan batun biyan albashi, Jigawa ba ta wuce 25 ga wata ba tare da an biya ba. Amma mu ƙananan hukumomi, mai isa ake samun irin wannan, duk da ka ce ana aiko da kuɗaɗen mu kai tsaye?
To ai abin da nake so in gaya ma cewar akwai abin da ake kira autonomy wanda mun yi magana sa kwanan baya. Local ƙananan hukumomi gashin kansu suke ci, jiha gashin kansu take ci, amma na san a jihar Jigawa duk albashin da yake hakkin jiha ne ba a yi wannan. Ka faɗi gaskiya, wani lokaci za ka ga ƙananan hukumomi sukan haura wannan, amma me dalili? Gashin kansu suke ci, wataƙila ba su samu kuɗaɗensu daga Abuja ba, daga Federation Account. Mu kuma a gwamnatin jiha dama muna da wannan tanadin. A kowane lokaci babu yadda za a yi ƙarshen wata gwamnatin jihar Jigawa ba ta da rarar kuɗi da za ta biya albashinta na jiha, na gwamnati, na ma'aikatan jiha aƙalla wata 2. Saboda haka ko kuɗi ya zo ko kuɗi ya zo daga Federation Account ko bai zo ba, muna biya.
Kafin kuɗi ya zo daga
Kuma yanzu in ka duba ma zai ga yawanci Federation Account ana yin sa wajen 21 da 2 kafin a ce an kammala an ba wata takaddama, sai kaga kafin kuɗi ya zo sai wajen 27, 28. Already mu mun daɗe da biyan albashin wannan. Saboda haka in ya zo zai kuɗin ya zo sai ya koma.
To tun da ka ce kuna da rara, me yasa ba za a yi amfani da rarar nan su ma ƙananan hukumomi a riƙa shigar da su cikin irin wannan tsari ba? Tun da dai in ya zo za ku iya karɓa.
Bashi za mu ba su? Bari in gaya ma, bisa adalcin mai girma gwamna da aka samu wannan matsaloli, saboda haka mai girma gwamna ya ce to ina ya yi shiri da wasu banki, ya ce ga kuɗi na nan da nake da shi, in su ma ƙananan hukumomi a yi amfani da wannan kuɗin a riƙe shi a ba su kuɗaɗen da za su biya albashi har lokacin da grant ɗinsu zai zo. Saboda haka an yi wannan tsari, kuma na san yanzu ƙananan hukumomin jihar Jigawa ba sa wuce wannan 25 ɗin, saboda kusan shekarar da ta gabata shi kwamishina na ƙananan hukumomi ya maka samu mai girma gwamna cewar saboda yanzu grant baya zuwa da wuri, ana samun delay na biyan albashin ƙananan hukumomi. Saboda haka mai girma gwamna ya ce mu je mu duba mu ga yadda za a yi su ma a ringa wannan. So muka yi magana da banki, muka ce a to mu tunda koyaushe muna da rara, muna da banki, muna da wannan, a yi amfani da wannan a ringa biya. Kuma na tabbatar haka ake yi har yanzu.
Wannan bambancin lokacin yanzu an daina?
Wannan bambancin lokacin an daina.
Na'am. To Nura, sako na gaba.
To wani aka ce bayan ka ce ana biyan yan fansho da raguwar jama'a hakokinsu, amma fa an ga kamar gwamnatin ku ba ta ɗaukar sabbin ma'aikata, musamman a ɓangaren lafiya da kuma ilimi. Sako daga Kwamar Ibrahim Idris Man daga Ringim.
A gwamnatin jihar Jigawa an maganar ɗaukar ma'aikata, ɓangaren ilimi da lafiya nan ne mako ake ɗaukar ma'aikata. Amma dai abin da na sani kuma ka sani shine cewar gwamnati a yanzu ba za ta iya ɗaukar gundarin yara da suka zama sun gama karatu gaba ɗayansu a ce kowa an ba shi aiki ba, ba zai yi ba. Amma dai ana bugawa, ana ɗauka, musamman ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya. Wayannan critical areas ne wanda mai girma gwamna ya ce.
Da dama ana kokawa da ƙarancin ma'aikata a fagen ko?
A ina?
A ɓangaren ilimi din da lafiyar.
Eh, ana yi, amma kuma ana gama ana ɗauka. Ana ɗauka.
Amma ba su wadata ba har yanzu.
Ko yanzu kwanan nan ma'aikata nawa aka ɗauka ƙarƙashin JTT?
Wani tsari da aka zo ake ɗaukar, aka ɗauki yara, aka baza su su shiga suna koyarwa. Wanda ko shekaran jiya na ga wani yaro yana ta ya tura a Facebook cewar ana wa mai girma gwamna godiya, sun samu kudadensu na wata 3 a ƙarƙashin wannan tsari na JTH. Alhamdulillah, suna godiya. Saboda haka ɓangaren ilimi da lafiya, mai girma gwamna ba da fifiko kuma yana ba da dama ɗaukar ma'aikata a wannan ɓangare.
To Nura, saboda lokaci mu ɗau sako na kusan ƙarshe ko dan na ga lokacin nan ya maso.
Yawa, to wannan magana akan kuɗin da za a ba wa jihar Jigawa a kyauta. Ya ce Allah ya sa dai a yi amfani da su ta hanyar da ta dace, kada a zo kuma a yi wadaƙa da su ko kuma a yi kashe maraba tsakanin ku gwamnati.
Ai wannan kudade already dama an riga an ba wa jihar Jigawa, sai dai kuma na gaba wanda za a iya samu. Kamar yadda na gaya ma, tsarin wannan tsari na shekara 4 ne. Mun samu kuɗin shekara ta 2018 da 2019. Kwanan nan ma, in fact nan da sati 2, Bankin Duniya za su turo masu assessment, za su zo su yi assessment ɗinmu a kan me muka ci ƙarƙashi na shekara ta 2020, wato 2020 kenan. Sai kuma cikin tsakiyar shekarar za a sake zuwa a yi assessing ɗinmu a kan me muka ci ƙarƙashi ta shekara ta 2021. Waɗannan su ne ba baya da ba, amma an ba da wancan. Saboda haka wannan kuɗaɗe da kake magana, jimilla mun riga mun samu shi 13.5 biliyan, kuma har an aiwatar, an yi wa al'ummar jihar
Kuma in aka zo bin diddigi za a tabbatar da kun sarrafa su To alhamdulillah.
sosai kuwa.
Akwai tarin tambayoyi musamman ma a shafin Facebook, sai dai lokacin namu kuma ya riga ya kare, ba za mu samu damar ɗaukar su gaba ɗaya ba. Wataƙila nan gaban Allah ya ƙara bamu dama ma sake karɓar babancin Honorable Commissioner. Masu sauraro, kun ji yadda shirin Barka da Hantsin ya kasance. Mun yi duba ga batun hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ga gwamnatin jihar Jigawa, yadda ake sarrafa kuɗaɗe wajen yi wa jama'a hidima musamman a kunshin kasafi. Bakon da muka tattauna shine kwamishinan ma'aikatar kuɗi, kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki a gwamnatin jihar ta Jigawa, wato Alhaji Babangida Umar Ganza. Honorable Commissioner, mun gode, Allah mai da kai gida lafiya.
To madalla ne, na gode, Allah ya saka.
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin abokanan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello, Ibrahim Isaac dan uwar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio.